Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sun kwana suna hira shi da kakansa, abin gwanin ban sha'awa, inda ya sa shi ya yi masa alƙawarin zai kula da aurensa, zai kuma kula da Siddiqa kwatankwacin yadda ya daɗe yana kula da Nene. Ya kuma tabbatar da kakan nasa cewa shi kam lafiyarsa ƙalau, ba kamar yadda mutane ke kuskuren fahimta ba. Yana jira ya ga yadda Allah zai yi da su ne shi da Siddiqa. Emir kuma ya ce masa ka yi amfani da dama a lokacin take hannunka. Har aka kira su bahi irin su biyu. Kawunsa Malami Ubandoma da mai bi masa Mufti of Ilorin suna daga shigifar farko, a nan suka kwana. Prince ne kaɗai ya kwana tare da shi. Da asuba ya yi masa alwala, ya yi sallar asubahi daga kwance. Sai ya ce wa Prince ɗin ya sa masa bargo, sanyi yake ji, kuma ya kunna masa Suratul Mulk a rediyonsa. Prince ya yi duk yadda kakan nasa ya ce cike da ƙauna da kulawa, sannan shi kuma ya tada tasa sallar. A nan inda ya yi sallah, kasancewar ya yi kwanan zaune, barci mai nauyi awon gaba da shi. Har gari ya soma haske Abdulrashid bai farka ba. Ashe sallamarsa kenan da kakan nasa Emir Abdulrashid Akanni. Abin da ya faru, yana bacci kawunsa Mufti ya shigo kawo karin kumallon sarki a lokacin da aka kawo daga cikin gida. Shi ya gane cewa ran Emir ya yi ƙaura zuwa ga mahaliccinsa, sai ya tashi Prince daga bacci ya yi masa nuni da abin da yake faruwa. Prince ya isa ga Emir ya tallafo kansa, ya tabbatar da cewa wannan ruhin da ya rayu shekaru sama da 40 yana lelansa, yana kulawa da shi, yana kyautatawa rayuwarsa, yau babu shi. He is more than shocked, don ko kusa bai kawo Emir mutuwa zai yi a yanzu ba, don ya saba ciwo fiye da wannan ma ya girgije ya tashi. Shi ya san yayi rashin da ko iyayensa ne suka faɗi yau suka mutu suka bar shi, iyakar kukan da zai yi kenan. A wayewar garin ranar, labarin mutuwar sarkin Ilorin, Sarki Abdulrashid Akanni, ta riski al'ummar ƙasar Najeriya. Labarin yayi tambari ya riski dukkan wani jinsi. Kafin ka ce kobo, wannan kafatanin zuri'ar na garuruwan Najeriya da wajenta sai bubbugowa suke yi Ilorin. Akanni sun gigice sun ɗimauce baki ɗaya, amma babu wanda ya kai Prince Abdulrashid gigicewa. Su Nena ma da su Princess Fatima duk a ranar suka taho Ilorin. Ta yau da kenan Ilorin kuma akan idanta aka yi wa sarki sutura. Duk a ranar suka taho masarautar, haka dukkan 'ya'ya da jikoki na nesa da na kusa duk sun hallara. Sun daɗe ba su shiga halin ɗimauta da gigita irin na wannan lokacin ba. A ɓangaren Siddiƙa kuwa, tun tana zuba idon ganin Prince ya dawo a satinsa na biyu da tafiyarsa, har ya zamto ta fara damuwa da rashin dawowar tasa. Duk da ba wani shiri suke yi ba, ba kuma shakuwa ce ta sosai a tsakaninsu ba, amma mutum a cikin gida ma rahama ne. Ka ita yanzu ta fara jin tsoron zaman gidan ma, daga ita sai dawakai da dabbobi. Ta yi da na sanin rashin yin bore na sai ta bi shi kamar yadda Kiki take so ta dinga yi, wato ko ina Hamma zai shiga ya tafi tare da ita. Amma cikin hudubobin Kiki na arziki wanne ta ɗauka? Kusan a inda ta bata su tun tafiyar ta a nan ta ajiye mata su saboda taurin kai irin nata. Yanzu gashi rashin Hamma a gidan ya dame ta sosai, musamman da ko sau ɗaya bai taɓa kiranta ba. Sati na biyu kenan da tafiyar Hamma Ilorin. Ranar da aka yi rasuwar Naira ta kira ta, nan ta gaya mata rasuwar kakan na su Fatima. Sai kuma Kiki ma ta kira ta suna gama magana da Nene. Kiki tana cikin damuwa domin makarantar su ba za su bata excuse ɗin zuwa gida ba, kasancewar bata jima da dawowa ba. Again a washe garin ranar rasuwar Naira ta sake kiranta, ta ce ta kira Abdulrashid ta yi masa ta'aziyya, domin kuwa shi aka yi wa mutuwa a kafatanin zuriyar Akanni. Ta gaya mata babu wanda ya kai shi kusanci da shakuwa da sarkin, kuma babu wanda Emir yake girmama sha'aninsa da ƙaunarsa a cikin jikokinsa kamar Prince ɗin. Wanda a kiyasce jikokin na Emir Abdulrashid Akanni sun tasarwa 82, nan fa ake yanta. Don Siddiƙa da Prince ya kira ta bayan saukarsa a Ilorin, ya gaya mata saukarsa lafiya, ya kuma tambayi yadda take, tace masa ba ta da matsala. Ashe lokacin ko lambar Prince ɗin ma bata yi saving a cikin wayarta ba, tsabar yadda bata ɗauke shi a matsayin mijinta ba face yayanta ko babanta. Wannan abun kunya da me yayi kama, ta ji kunya sosai yau, sannan da kunya ta tambayi Nene wai lambar mijin da suke kwana gida ɗaya. Har suka yi sallama da Nene jikinta a salibe yake. Bayan ta sake yi mata tata ta'aziyar, sannan Nenan kuma ta haɗa ta da Daɗi, shi ma ta yi masa ta'aziyar, sannan ta haɗa ta da Princess Fatima da Firdausi. Duka kuma bata iya tambayar lambar Hamma ba. Menene za ta ɗauke ta? A yau sai ta.
Ta ga cewa ma a gaba ɗaya zaman su wanda ya ƙi samun daidaito da fahimtar juna har lokacin ba laifin Hamma Prince ba ne, laifinta ne, saboda Hamma ya yi iya ƙoƙarinsa da ya karɓe ta a matsayinsa na wanda aka yi wa auren dole. Ita take mace, ita ya kamata ta canja shi zuwa yadda iyayensa suka yi fata, suka kuma ɗora burin hakan a wuyanta saboda kyakkyawan zaton da suke da shi a kanta, amma me ta tsinana wa Hamma na kyautatawa tun zuwanta? Hasali ma bata ɗauki auren nasa a matsayin aure ba sai zaman biyayya. Ba ta shiga sha'aninsa yadda ya dace ta yi. Babu abin da Kiki bata ce mata ba wanda shi zai sa ta kusance shi su shaƙu da juna. Babu abin da bata koya mata ba cikin dabarun abin da bayan raba miji yake so daga matarsa wanda zai sa ta kama zuciyar Hamma nan da nan. Haka mahaifiyarsa ta riɗe tana bata training akan zamanta da shi. Amma a ciki wanne ta aikata baka da zuci? A zahirin gaskiya bata cika expectation ɗin iyayensa a kanta ba, da yaddar da suka bata 100% na za ta iya, za ta kawo kyakkyawan canji a cikin bahaguwar rayuwarsa. Cikin watannin da ta yi da Abdulrashid, wani abun ku zo ku gani ta kulla a zaman nasu, wanda idan aka tambaye ta progress na zaman nasu za ta iya idarwa da babbar murya. Idan da ta bi shawarwarin da Kiki ta bata, duk da ake cewa Kiki bata da nutsuwa, idan aka ɗauka a tsanaki aka duba su, za a ga cewa shawarwari ne masu kyau da za su taimaka a rayuwar auren nata, tunda auren nan ya riga da ya zama rubutacce daga Allah, wanda babu yanda za ta yi ta guje wa ƙaddarar kasancewarta mata ga Prince Abdulrashid jikan marigayi sarkin na Yarabawa. Tun daga wannan lokacin Siddiƙa ta yi kyakkyawan ƙuduri a zuciyarta cewa idan Prince ya dawo daga ranar za ta canja irin zaman da suke yi zuwa zama mai armashi da ma'ana, ko da ba zai bata haɗin kai ba. Ta fannin ta za ta yi ƙoƙarin sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora mata da kuma wanda iyayenta suka ɗora mata sama da komai. Za ta koma kyautata aurenta da shi iyakar kyautatawa. Kiki ta kira ta a lokacin take tsaka da wannan juyayin. Kiki na cikin alhinin babban rashin da suka yi don ita ma Emiya yana son ta albarkacin son da Abdulrashid yake yi mata. Yau sai ta ji hatta Kiki ɗin abin kunya ne babba ta tambaye ta lambar Hamma, amma har gara ta murje ido ta tambayi Kiki akan dai ta tambayi Nene. Ta ce am Kiki, na ce ba ko za ki bani lambar Hamma don Allah, ina cikin damuwa sosai tunda ya tafi ya kira ni sau ɗaya bai ƙara kira na ba, ni ma kuma na yi wani kuskure da ban kira shi ba, na ɗauka na yi saving number tun a wannan lokacin, yanzu kuma da na duba sai ban ganta ba. A tsammani na zai ƙara kira na sai in yi saving. To amma yanayin da yake ciki na san shi ya hana bai kira ni ba. Iya kaɗuwa Kiki ta kaɗu da wannan gangancin na Aisha. Ta ce Aisha me kike cewa sati biyu baki ji motsin mijinki ba kuma baki kira shi ba ke? Sannan kuma a ce baki da lambobin wayarsa? To kenan ashe duk shawarwarin da na bata lokaci ina baki babu wanda kika ɗauka kika gudanar kenan ko? Aisha me ke damun ki ne har haka? Na tabbatar ba ƙiyayya bace. To menene? Kin san girman haƙƙin Uncle AK da ke wuyanki kuwa? Haba Aisha. Ƙanƙantar shekaru da rashin soyayya ba hauka ba ne, domin bayan dukkaninsu akwai abin da ya kamata mace ta yi la'akari da shi a zamantakewar aure. Shine sanin ya kamata da sanin girman haƙƙin mijin duk da Allah ya rubuta shine mijinta. Jikin Aisha duk ya ƙarasa macewa, dama kuma ko kafin ta kira Kiki Ruqayyat duk ta yi waɗannan hasashen ita ma. Kiki ta ce lallai ne yanzu uncle ke buƙatar kulawarki da soyayyarki Aisha, ya yi rashin masoyin da bai da kamarsa. Nan Kiki ta shiga baiwa Aisha labarin irin ƙaunar da ke tsakanin sarki da Hamma. Ta gaya mata hatta dokinsa Sahib da ta gani yana matuƙar so da ɗaya matashin dokin duk kyauta ce ta musamman daga Emiya zuwa gare shi. Abubuwa da yawa da bata sani ba akan rayuwar Prince a ranar yau duka ta ji su a bakin Kiki. Aisha daga ƙarshe kashe wayar ta yi tun kafin su yi sallama da Kiki, saboda zuciyarta ta yi rauni, tausayin Hamma Abdulrashid duk ya kama ta tare da wani sabon ni'imtaccen feelings da ke sauka a ƙasar ranta a kansa. Kiki ta turo mata lambobin ta hanyar text message, ta ƙara da turo mata wani saƙo, text him sannan kuma ki kira shi da daddare. A take ta rubuta saƙon text ta tura wa Prince. Saƙon ya ƙunshi ta'aziyya zalla akan rashin da yayi da fatan Allah ya bashi haƙuri da danganar musulunci, ya kuma ji kan mai martaba sarki. A ƙasan saƙon ta rubuta sunanta Aisha Siddiqa Yunus. Prince bai buɗe wayarsa ba sai da ya zo kwanciya barci. Bayan fitar Taiwo kenan daga masaukinsa, yau ne aka yi sadakar bakwai kuma har ya soma shirin komawa Argentina. Yanzu nan Taiwo ta bar masaukinsa tana masa wasu maganganu da suka bashi haushi da mamaki. Ko dai Taiwo ta manta irin rashin da yayi ne, shine ta zo tana masa wannan shirman cewa fa take kayin dai yan saboda Allah dan zubar da aji da barar da kima yarinyar nan mai kama da kazar mayu shine ka ɗauki hoto da ita.
Ita har ka ɗora a status ɗinka, ka san iya mutanen da za su buɗe kuwa? Me kake nufi da kalaman da ka rubuta a kanta? Abu ɗaya ma yanzu ni nake son sani shine, tunda aka tura maka ita, ka taɓa riƙe hannunta? Dan buɗe idanunsa yayi a hankali wanda duk suka kankance, yana kallon yar uwar tagwaitakar tasa. Sai ma ya rasa amsar da zai bata, domin tambayar ta fi kama da crossing limit da shiga personal marital affairs ɗinsa. Taiwo ta ce, "Dan in baka taɓa ta ba, ina baka shawarar kar ka kuskura ka soma, tunda na ga alamar ta fara samo kanka. Amma kayin da ina so ka sani, wannan yarinyar bata isa mu haɗa zuri'a da ita ba. Allah ya gani, ba zan taɓa son yaran da za ta haifa ba." Abdulrashid sai ya buɗe idanuwansa gaba ɗaya yana kallon yar uwar tasa da mamaki da tsoro. Da ƙyar ya iya motsa bakinsa da ya yi masa nauyi, don magana ma wahala take yi masa tun bayan rashin Emiya. Ya ce, "Maman Kiki, ba na son yadda kike min maganar ta fa. Alaƙa ta da ke daban, wadda ke tsakanina da ita ma daban." Ya haɗiyi wani abu da ƙyar da ya tsaya masa a makoshi a dalilin ɗacin da ke zuciyarsa na rashin kakansa. Ya dubi Taiwo sosai ya kauda kunya yadda ita ma ta iya kauda kunya ta yi masa wannan zancen, ya ce, "Shin maman Kiki, in tambaye ki mana, zaman zina nake yi da ita ne da ba kya son na kasance da ita? Koko kina nufin kwarkwara aka kawo min ita, ba matar aure ba ce? Ballantana ne yadda nake so da ita. Koko kina so na wofintar da umarnin Nena da Daɗi ne? Kin ce ba za ki taɓa son 'ya'yan da na haifa da ita ba ko? Dan kawai diyar talakawa ce. Ni kuwa kin ga koda a ce a kare kika haifi su Kiki, ba ma mutum ɗan adam mai kima ba, ba da kamar su wallahi. Ba zan taɓa ƙin son 'ya'yan da na tabbatar daga jikinki suke fitowa ba." Da wannan Prince ya maida bakinsa ya danne, ya kuma ƙi ƙara kallonta, ya maida hankali ga kunna wayarsa da ke kashe tun safe. Taiwo sai ta ji kamar bakar magana ce kayin da yau ya gaya mata akan mace, macen ma wannan mara ajin irin Siddiƙa wacce ba diyar kowan kowa ba. Wato kayin da ya fara sanin daɗin zama da mace kenan ko, har ya dube ta yau ya gaya mata bakar magana irin haka akan Siddiƙa. A take Taiwo ta ji ta ƙara tsanar matar ɗan uwan nata. Kwafa ta yi ta miƙe tana cewa, "Kayin dai mai da wukar taka, in dai akan yar Malam Shehu ne, abin da ya kawo ni gare ka ma ba zancen ta ba ne, rabon in samu rabon bakar magana ne. Ina ta son in gaya maka tuntuni cewa na haɗu da Hasina kuma ta mun bayani akan abin da ya faru tsakaninta da Tukumbo, kuma ta gane kuskuren nata. Tana ta neman yadda za ta baka haƙuri amma bata samu ba. Daga baya ta yi aure har sau biyu a UK kuma ta fito. Ta ce min ta tabbatar alhakinta ne yake hana ta zaman aure. Ina roƙonka ka yafe mata ta ci albarkaci na." Prince a ɗan hassale ya ce, "Maman Kiki, ba ni da sai akan wannan batun da kika zo da shi, sai dai in ce please and please kar ki ƙara ambatar min wannan yarinyar. Idan kin yafe mata is okay, ni ma na yafe, domin kada ki manta abin da yayi kahin da shine yayi Taiwo." Da sauri Taiwo ta ce, "A da ba, kafin ka samu abin hutawa, amma yanzu kana neman canzawa ne completely daga kayan dena." Kayan da sai yayi shiru har Taiwo ta yi tsaki ta wuce yana mamaki, me ya shiga kan Taiwonsa ne? Tunda aka yi masa auren nan take acting kamar ta samu taɓin hankali akan matarsa. Yayi nafila raka'a biyu, ya sha zazzafan kofi ɗinsa, ya kunna wayarsa kenan sai ga saƙon Siddiƙa ya shigo, ya karanta ya maimaita, sai ya samu kansa da tura mata reply da kalmar thank you. A fili kuma ita ma haushi ta bashi, ko da cewa ya san a fili kuma ita ma haushi ta bashi, ko da cewa ya san ba auren so aka yi musu ba, amma fi sabilillahi yana iya ƙoƙarinsa wajen kyautata mata a gidansa, bai tsangwame ta ba, bai kuma rage ta da komai ba, amma a ce yayi tafiya irin haka har tsawon sati 2 Siddiƙa ko sau ɗaya bata kira shi ba, sai da ta ji ya rasa Emiya, saboda shi Prince a mulki irin nasa matarsa ce ya kamata ta dinga kiransa don yana son girmamawa mai yawa daga matarsa. Kusan wannan ɗabi'a ce ta mazan Yarabawa, suna da tsananin son girmamawa musamman daga matansu, musamman a wannan lokaci da yake ganin jinyar kakansa ya zo. Ai ita ya kamata ta dinga kiransa don jinya jikin mai martaba, amma bata yi hakan ba sai yanzu. Bai san cewa ita Siddiƙa ko lambobinsa ma bata da shi a wayarta ba, saboda bata ɗauki auren nasu da wani alƙibla a baya ba, bayan zama na biyayya. Amsar da Hamma ya bata nan take, duk da cewa a gajarce take, shine ya bata ƙwarin gwiwar kiransa. Ƙirjinta da zuciyarta baki ɗaya harbawa suke, dan yau ji take Hamma na musamman ne a gurinta. Yana kallon lambobin Siddiƙa suna shigowa da mamakin kiran, kamar ta san me yake sakawa a ransa. Shi yana da lambobinta ai, kasancewar layin da wayar duka nasa ne a baya. Kuma da ya bata ɗin sai yayi saving da sunanta, sunan da zuciyarsa ta ga damar bata a lokacin, wato baby. Dan a wurinsa Siddiƙa jaririya ce kamar yadda Kiki take a idanunsa.
Sai da kiran yayi dab da katsewa sannan Prince ya amsa. Cikin tausasshen murya ta ce, "Assalamu alaikum." Sai kuma ta yi shiru tana shirya abin da za ta faɗa. Don duk wata hikima da take da ita a lokacin cewa ta yi. Prince ne ya cicciɓe ta ta hanyar amsa sallamarta, sai ta samu ƙwarin gwiwa ta yi masa ta'aziyya ta fatar baki. Hamma ya yi godiya sannan ta ce a raunane, "Uncle, yaushe za ka dawo?" Shi kuma ya amsa da cewa, "Ranar da na tashi daga uncle ɗinki." Siddiƙa sai ta yi wani murmushi mai kyau kamar Hamma yana ganinta. Ya ce, "Ko ba haka kika ce kina min kallo kamar babanki ba, Aisha?" Girgiza kai kawai ta yi kamar yana kallonta, amma ta kasa amsawa. Prince ya ce, "To yaya gidan? In ce ko babu matsala?" "Babu matsala, Hamma. Gidan kawai yayi tsit ne da baka nan, kwata-kwata babu daɗi. To ko na aiko miki da tiket ne ki taho, duk da gashi ina shirin komowa. Tunda zaka dawo sun ai bai kamata kuma in taho ba ko? Zan yi haƙuri har ka dawo. Yaushe har kika damu da rashi na? Ai babu wani bambanci da ina nan da bana nan a gurin ki ko Aisha? Ba kya sakin jiki da ni tunda kiki ta koma." Aisha sai ta ji wani irin daɗi a ranta. Ashe Hamma yana yin ta ko da ita bata damu da shi ba. Murmushi Aisha ta yi ta sake riƙe kan wayar sosai a kunnenta, sannan ta ce, "Ina ƙara yi maka ta'aziyya, Hamma Abdul, a gaishe min da maman Kiki." Prince ya amsa da cewa za ta ji insha Allah, yanzu nan ta bar nan. Ina fatan idan na dawo in ga canji. Kuma dukkan abin da kike so Pareto yana nan zai taimaka miki. A tare suka ajiye wayar. Prince na ajiye wayar ya ce a ransa, "Ita anti Murja ɗin tana nan tana binki da mummunan ƙulli, ke kuma kina nan kina cewa a gaishe ta. Tana fatan kada a haɗa zuri'a da ke ‘yar Malam Shehu. Tana neman kariya daga haɗa jini da ni, don matata bata yi daidai da ra'ayinta ba." Idan ya ce bai ji zafin abin da Taiwo ta faɗa masa ba ya yi ƙarya, amma ya zai yi, dole ne ya haɗiye tunda Taiwo ce, his very own Taiwo. Ranar Lahadi Prince Abdulrashid ya dawo gidansa. Siddiqa tana can wajen doki Sahib, ba ta da masaniyar dawowarsa. Ta kama sirdi ta haye, shi kuma ya soma tafiya da ita a hankali. Tana tafa kan Sahib tana rangaji irin na tafiyar doki a hankali zuwa ƙarshen ranch. Kawai sai Sahib ya hango shi daga nesa, ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana kallon su. Sahib ya fara ƙoƙarin gudu da haniniya har yana neman jefo Siddiqa. Da ƙarfi ta ce, "Sahib," don saura kaɗan ya jefo ta ƙasa, amma tsawar nan da ta yi masa ya sa ya koma cikin nutsuwarsa, ya fasa gudun ya kuma daina haniniyar. Ba ƙaramin mamaki Prince ya yi ba da yake tsaye. Ta yaya Siddiqa ta yi ta samo kan Sahib cikin sati 2 haka, har da bashi umarni kuma ya bi? Hakika ba ƙaramin mamaki ya yi ba, sannan kuma ta burge shi matuƙa da gaske. Sai a lokacin ne Siddiqa ta ankara da Hamma, fuskarta ta haskaka da ganinsa, Hamma ya rame sosai a idanta. Ta jefa masa murmushi, kallon ta yayi shi ma cike da murmushin. Ta kaɗa linzamin Sahib suna tahowa inda yake tsaye, murmushinta na ƙara faɗaɗa, domin har a ranta ta ji daɗin ganinsa. Ta ce, "Uncle, shine baka gaya min yau zaka dawo ba? Sanda zuwa Hamma Abdul, sanda hanya uncle." Cikin ɗan lokacin nan zuciyar Prince ta shiga wani yanayi na raguwar raɗaɗi, har ya ɗan mance da zugin da zuciyarsa ke yi na gajeren lokaci. Ganinta kuma kawai akan Sahib sai ya zama tamkar haske maganin duhun da zuciyarsa ke ciki, ya samu kansa da takowa domin ya cin masu. Sai suka haɗe a tsakiya wajen filin. Hamma ya ce, "Ashe haka kike da karambani, idan kika faɗo fa?" Aisha ta yi murmushi kawai ta ce, "Sanda dawowa." Tana ƙoƙarin sakkowa daga bayan Sahib. Hamma ya shagala da kallonta, ya miƙa mata hannu ta kama, cikin jin nauyi ya kama ƙugunta ta sako ƙasa. Sai a lokacin ne ya ga takalminsa na hawa doki ne a ƙafarta, duk da cewa ya mata yawa. Bayan ta sako, Hamma ya tsaya yana kallonta, tana ɗan manna a jikinsa. Siddiqa ta sunkuyar da kai ƙasa, duk ta rikice ta kasa kallon idon Prince ɗin. Haka ta kasa gazgata abubuwan da ke faruwa a yau. Ganin rikicewar da ta yi ne ya sa Hamma ya cika ta yana ɗan tsokanarta da cewa, "Inye Siddiqa, yaushe na baki takalmin da kika ɗaukar min?" Siddiqa na murmushi kamar ta nutse a ƙasa. A haka suka jera a tare yana riƙe da hannunta suka shige cikin gidan. A sitting room ya zauna yana nazarin yadda Siddiqa ta gyara shi. Ta canja zaman kujerun zuwa yadda ya fi mata daidai. Ga ƙamshin turaren wuta na tashi mai daɗin ƙamshi. Siddiqa ta tsugunna tana masa barka da zuwa tare da sake yi masa ta'aziyya. Ya tambaye ta ko ina Fareto, ta ce ta aike shi cefane. Daga haka ya shige ɗakinsa bai ƙara fitowa ba har la'asar. Siddiqa ita kaɗai a kicin tana girki. Duk ta bi ta damu da rashin jin motsinsa. Ganin Hamma yau ko abinci bai nema ba, sannan bata ƙara jin motsinsa ba har yamma. Don sai a yanzu ne ma bayan ya dawo ya kaɗaice a ɗakinsa, mutuwar kakan nasa ta soma taɓa shi. Rayuwarsa da Emiya ta dinga dawo masa filla-filla tun lokacin da yake yaro, da moments ɗinsa a tare, da ƙarfin soyayyar Emiya a gare shi. Ya tabbatar ya yi rashi irin wanda ba zai taɓa mayar da shi ba. Prince sai yau ne yake kuka da hawayensa tun bayan rasuwar Sarki Abdulrashid. Domin sai a yau ne ya samu kaɗaici. A can gida Ilorin ko yaushe yana tare da jama'a, ga daddy da uncles ɗinsa wanda ba sa bari ya bar kusa da su sai a lokacin bacci. Idan ma ya shiga barci, Taiwo na biyo shi ne Ta taya shi hira, kasancewar tunda aka yi rasuwar tana nan a main house ɗinsu, bata koma gidanta ba. Taufik ma ya zo ya musu gaisuwa ya koma UK. Ko da ta ji shirin nasa yayi yawa, kasa daurewa ta yi, ta isa ƙofar bedroom ɗin nasa tana knocking a hankali. "Prince, Prince." Ya share hawayensa da handkerchief ya ce, "Yes." Sai Siddiqa ta buɗe ƙofar ta shiga a hankali. Karanta na farko kenan da ta shiga master bedroom ɗinsa. Ɗakin ya tsari iya tsaruwa, komai ya zauna a mahallinsa cikin tsari mai ban sha'awa. Ga ƙamshin turarukan Prince da suka haɗu suka cakuɗe da na room freshener. Aisha ta ji wani irin nutsuwa na shigar ta karo na farko da shigar ta turakar mijinta. Shi ma kuma Hamma ganin Siddiqa yau a ɗakinsa, sai wani ɓangare na zuciyarsa ya ji contentment na cewa yau ga shiga macen sunna a ɗakin barcinsa. Lallai da gaske yanzu ya yarda an yi masa aure. Kallo ɗaya Aisha ta yi masa ta gane kuka Hamma yake yi, sai ta ji wani irin damuwa ya tsarga a ranta. Da ƙyar ta daure cike da kulawa ta ce da shi, "Uncle, na ji ka shiru ne, are you okay?" Ya sunkuyar da kai, jin wasu sabbin hawaye na ƙara fito masa bayan wanda ya share kafin shigowarta. Amma ya yi ƙoƙarin haɗiye su ya ce, "No Aisha, but alhamdulillah." Aisha ta sake yi wa Hamma sabuwar ta'aziyya ta bashi haƙuri. Prince yana mai yabawa da hankalin Aisha, a ransa yana faɗin ya gode. Aisha ta ce, "Dan Allah ka na kuka haka uncle, in babba na kuka abin yana tada min hankali sosai." Sai ita ma ta yi narai-narai da idanun nata, hawaye yana shirin zubowa. Abin sai ya bashi dariya, ya ce, "To na daina, je ki ci gaba da abin da kike yi." Ta ce, "To abinci ne nake maka dama, ban san yau zaka dawo ba. Ai dai na san zaka ci ko dan Allah." Aisha ta yi maganar a shagwabe da zuciyarta ɗaya, bata ma san ta yi ba. Hamma ya ce, "To shikenan." Sai ta fita ta saka karatun Alƙur'ani a falon. Tana girkin ta tana sauraron karatun har ta gama. Lokacin ta ji ana kiran sallar magariba. Shiru har lokacin Hamma bai fito ba. Ta sake isa ga ƙofarsa ta sake yin knocking, sai ta ji shiru. Ta buɗe a hankali ta shiga, sai ta gan shi akan sallaya yana barci. Aisha ta tsaya a kansa, yau tana karewa uncle kallo. "A beautiful man with a beautiful heart," ta faɗa a ranta. Bata san lokacin da Hamma ya buɗe ido ba, sai muryarsa ta ji yana faɗin, "Aisha, yaya dai kike kallo na?" Sai ta ji kunya sosai ta kama ta, ta juya masa baya. Ta ce, "An yi magrib ne, na ji ka shiru ne in zo in ga ko lafiya." Ya ce, "Subhanallah, bari in tashi na yi wanka sai na yi sallah, ina zuwa." Ta ce, "To." Sannan ta ce, "Na gama abincin ma, in shirya tebur ɗin yanzu?" Hamma ya ce, "No, je ki yi sallah ki gama, ni ma wanka zan yi in yi sallah tukunna." To kawai ta ce, ta koma ɗakinta ta shiga wanka. Ko da ta fito ta shirya cikin riga da wando sakakku da ba su kama jikinta ba. Sun bi jikinta sun kwanta sosai. Sannan ta saka ɗan slippers ɗinta na cikin gida shi ma pink, ta zama tamkar wata angel dan kyau. Ta shafa turare mai sanyin kamshi, dama ta yi jan lalle a 'yan yatsunta. Gashinta ba ta da gyara shi sosai ba, sai da ta yi sallar magariba da isha'i da shafa'i da wutari sannan ta fito falon. Ta ji ta shirya tebur ɗin ta sake kunna oil burner na turare. Ga sanyin AC ya haɗe da na turaren. Ta je ta zauna a kan 3-seater tana kallon Polo Line TV. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za.